Ba da jimawa ba ne ƙungiyar ƙodago ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta baiwa gwamnatin jiha wa'adin kwanaki 21 da ta aiwatar da tsarin albashi mafi ƙanƙanta na naira 30,000 ga ma'aikata, ko kuma su tsunduma ga yajin aikin sai baba ta gani. Kasancewar wannan wa'adi da ƙungiyar ƙodagon ta ɗiba yana ci gaba da kawo jiki, hukumar kula da tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara ta kira wani taron masu ruwa da tsaki don buɗe musu gaskiyar lamari game da kuɗaɗen shigar gwamnatin jihar Zamfara da kuma matakan da ake ɗauka kawo yanzu na ƙara bunƙasa yawan kuɗaɗen shigar, kazalika da neman shawarwarinsu kan yadda za a cimma wannan buri. Mahalarta taron dai sun haɗa da jagororin ƙungiyar ƙwadagon, ƙungiyoyin 'yan kasuwa daban-daban da kuma wasu hukumomin gwamnatin jiha da ke da alaƙa da wannan batu. Shugaban zartar hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, Alhaji Ali Aqilu Muhammad Damu Bungudu, wanda ƙarara ya shaida wa taron cewar a yanzu gwamnatin jihar Zamfara ba ta da zarafin aiwatar da sabon tsarin albashin mafi ƙanƙanta na naira 30,000 ga ma'aikata kafin cikar wa'adin da ƙungiyar ƙodagon ta ɗiba, ya nemi ma'aikata da su ƙara haƙuri, kasancewar gwamnatin jihar na kan lalubo hanyoyin cikewa gegen giɓin da ke akwai a ɓangaren kuɗaɗen da take samu daga asusun tarayya da kuma waɗanda ake tarawa a nan cikin gida.
Ba mu samun kuɗin shiga ga wata da suka kai miliyan 500. Sai a yi mamaki ina to aka samu kuɗi. Wasu suna magana, za su yi magana akan cewa ai ana samun kuɗi FAAC. Kowa ya san yanzu kuɗin FAAC babu su yadda aka tunani.
Shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Muhammad Gairi, wanda Hajiya Ummu Salma Abubakar ta wakilta, ya ce har yanzu ana kan teburin tattaunawa tsakanin gwamnatin jihar da ƙungiyar ƙodago don warware wannan matsala cikin ruwan sanyi. Shugaban ƙungiyar ƙodago na jihar Zamfara, Comrade Sani Halliru, wanda ya zargin cewar gwamnatin jihar na laku-laku da batun aiwatar da sabon tsarin albashin ga ma'aikata duk da cewar tana da zarafin yin hakan, ya ma ce yanzu haka uwar ƙungiyar ta ƙasa ta shigo dumu-dumu cikin wannan lamari.
We did all we can kada national ta shigo cikin yadda to ta shigo. Mu yanzu ko labari an kai sai mun ɗauka mun kai national. Kuma ku sani, duk wanga tebur ɗin da ake bugawa za a bada percent kaza za a ba da an buga wannan ƙararrawa mun kare, wallahi da national za a negotiation. Wallahi kuma ba a yin shirin sai an ta ofishin ministan labor.
Wani dattijo da ke jihar nan, Alhaji Sarkin Fawa Malami, ya nemi gwamnatin jihar Zamfara da ƙungiyar ƙodagon da su sasanta don kaucewa shiga yajin aikin wanda zai ƙara jefa al'umma cikin mawuyacin hali.
Ni roƙona gare ku da su, don Allah kowa ya yi haƙuri a samu maslaha don a kauce ma wannan.
Wakilan ƙungiyoyi da hukumomi daban-daban dai ne suka maganta a wajen taron, waɗanda mafi yawanci suka ba da shawarwari kan yadda gwamnatin jihar Zamfara za ta bunƙasa hanyoyin kuɗaɗen shigarta da kuma aiwatar da sabon tsarin albashin mafi ƙanƙanta ga ma'aikata. Jamilu Ibrahim Gusau.